Sake tara mu a cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Hikibatun min Tarikh. Kamar yadda aka saba, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 25, kuma za mu tashi al-ma'akhadhul hadi ashara, laihi na 11 wanda suke zargin Sayyidina Uthman da shi. Mali ya ce al-ma'khadhul hadi ashara, laihi na 11 wanda suke kama Sayyidina Usman da shi, shine sun ka ce lam yaqtul Ubaidallahi bin Umar bil Hurmazan, wai bai kashe Ubaidullahi ba an ɗan Sayyidina Umar bil Hurmuzan, na kashe Hurmuzan da yi. Ubaidullah ɗan Umar ya kashe Hurmuzan. To ya suna cewa don me Sayyidina Uthman bai kashe shi ba? Mala ya ce wal mashhur, abin da yake shahararren zance, fi kutubit tarikh, a cikin littattafai na tarihi. Abin nan kana shi wuri. Abin da yake mashahurin zance a cikin littattafan tarihi, annahu ba'da ma qatala Abu Lu'lu'ata al-Majusi Umar ibn al-Khattab, lokacin da Abu Lu'lu'a al-Majusi ya kase Sayyidina Umar, Umar bin Khattabi. Mali ya ce abin da yake shahararren zance shine bayan ya kashe shi, qatala nafsahu, sai ya kashe kansa. To yanzu da ya kashe kansa, Mala ya ce ya kashe kanshi ne lamma alƙawul aba'ata alaihi, lokacin da wuya ta tsananta a kan shi ko ta abu ko a kansa, ta yanda yake ganin har idan bai haka ba, to za a yi mai mawalaƙancin kisa, saboda abin ya tsananta gare shi, wuya ta kama yadda ya kai mai, ya shiga halin ƙaƙa nake yi, to lokacin da kashe kanshi. Falamma asbahan nasu, lokacin da mutane sun kawaye gari, qama Ubaidullah bin Umar, sai Ubaidullah dan Umar ya tsayu, faqatala rajulan, ya kashe wani mutum, yuqalu lahu Hurmuzan, ana ce da shi Hurmuzan, suna wanda ya kashe sunansa Hurmuzan. Wa kana majusiyan, ya kasance ba majusi ne. Fa aslama, daga bayan musulunta. Falamma qila lahu, lokacin da anka faɗa ga Ubaidullah dan Umar, ya ka kashe mutum yana musulmi? Ƙala, sai ya ce, kana ma'a Abi Lu'lu'ata al-Majusi. Ai shi wannan da na kashe Hurmuzan ya kasance tare da Abi Lu'lu'ata al-Majusi, tare suke, abokinsa ne, amininsa ne. Qabla maqtala Umar, gabanin a kashe Umar, bi thalathati ayyamin, da inuka uku tare suke. Tare suke, gabanin a kashe Umar da ini uku, tare suke, an gane su tare. Wa bainahuma alkhinjaru, kuma tare da su da an ka gane su tare, tare da su akwai minjar. Ya ce minjar kamar wannan laushe wanda an kashe sayar na Umar da shi. Wallazi qutila bihi Umar, wannan da an kashe sayar na Umar da shi, wannan laushe kenan, ko mu ce lumshe, irin wannan ne yankaccawa. Fa zanna anna Hurmuzan musharikul li Abi Lu'lu'ata fi hadhihi jarima. To sai yana zaton shi Ubaidullahi, yana zaton lalle Hurmuzan kin nan ya yi musharaka da Abi Lu'lu'ata wajen aikata wannan aika-aika, tare da shi da haɗin kansa an ka kashe Sayyidina Umar. Fa dhahaba ilaihi, Sai ya tafi zuwa gare shi, wa qatalahu, ya kashe shi. Kenan ya ɗauko fansa. To abin da ke ƙara bayyana wannan shine dogon hadisi na Sa'id bin al-Musayyib rahimahullah. Shine mala ya ce an Sa'id bin al-Musayyib, an karɓo daga Sa'id dan Musayyib, qala ya ce inna Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq, Abdurrahman da Abubakar Siddiq, qala ya faɗa hina qutila Umar, lokacin da an kashe Sayyidina Umar, ga abin da Abdurrahman ya faɗa, Abdurrahman kana Aisha. Yace qad marartu, haƙiƙa na biyo ala Abi Lu'lu'ata, wajen Abi Lu'lu'ata, na biyo wannan wuri, na biyo ta wannan wuri inda Abu Lu'lu'ata qatala Umar, wanda ya kashe Sayyidina Umar, wa ma'ahu Jufaina, tare da shi akwai Jufaina, wal Hurmuzan, da kuma Hurmuzan, ya tarar da su wahum najiyun, ya ce najiyun kamar ka ce ya tanajauna, ya tarar da su suna tattaunawa suna ganawa tsakaninsu. Ya ce falamma bagattuhum, lokacin da kai ɗauki a kansu ko ni kai hari a kansu, sun ga gana nuhato su, faru sai sun ka tashi, faru kamar ka ce ƙamu. To da sun ka zabar nan sun ka tashi sun kai gudu, fasaqata min bainihim khinjar, to sai wannan khinjar ya faɗo a tsakaninsu, wanda wannan khinjar wanda an kashe sayyidina irin wanda an kashe Sayyidina Umar, wanda ya ga ya faɗon nan tsakaninsu, ya ce misali ne yana siffanta musu shi, ya ce lahura asani, yana da kai biyu, irin abin nan mashiga inda ake kanu dai biyu, su suna sun gane irin wannan laushe. Wani sabuhu, a masokarsa inda za ka riƙe ka soka wasu duhu tsakiya ne yake. Wasu akwai irin yuƙar da makamanta tsakiya ne yake. To shi wani irin laushe nan makamashi ta tsakiya kuma yana da halussa guda biyu. Yace na ga wannan laushe tare da su, da ni zabar zuwa gare su sai ya faɗo. To yanzu a duba, ya ce fanzuru, ku duba, a ku dibi mal khijaru alladhi qutila bihi Umar, ku dibi wannan khinjaru da an kashe Sayyidina Umar da shi, ku dibi yanda siffa ta take. Kun gani ne yanda siffanta muku wannan gani tare da su ya faɗo. To ku dibi wannan laujen da an kashe Sayyidina Umar da shi. Suna dubawa ko fa wajaduhu, sai sun tarar da alkhinjara, wannan alkhinjar allazi shine wanda na'ata Abdurrahman bin Abi Bakar, shine dai wanda Abdurrahman ya ce na'ata kamar ce ya siffanta, irin shine dai wanda Abdurrahman ya siffanta muna takatis. To wannan sai an gano kenan su ne wanda sun kashe, tattauna da suke yi, ashe na su kashe sayyidina abin nan Umar ne. Shi yasa fantalaka Ubaidullah bin Umar, da Ubaidullah dan Umar ya ji wannan, lalle tabbas su ne wanda sun kasance sun kashe babansa. Watan tattauna da suke yi ita ce tattauna da suke yi na su kashe babansa. To sai Ubaidullah ya tahi, falamma kharaja ilaihi ay al-Hurmuzan, lokacin da Hurmuzan ya fito zuwa gare shi, kala sai Ubaidullah dan Umar ya mai dubara, ya ce mai in taliq mai iya to mu tai tare, hatta nanzura ila farasin li, han mu ga to mu ga dokin da nasi, kamar sha ce to mu ga doki, wani doki da aka gare ni, to mu tai mu ga doki na, kamar yana so ya yi mai dubara ya bin nan da ya samu nasara gare shi ya kashe shi, ya ɗauka baban su fansa. To yanzu sun kamo haya sun taho, wata akhara anhu, sai Ubaidullah dan Umar ya ɗan jawo baya, shine ta akhara, ya ɗan jawo baya baya, hatta idza mada, Sai da shi wannan abokin tahiyarsa ya huce bai ne da gaba. Kamar kuna tare da mutum zozo zozo ana ta, sai kana yi ka dubara, kana dan shawa da baya da baya, sai ya dan zarce. To haka yayi, da huce gaba gare shi, alahu bisayf, wannan Ubaidullah sai kai doki gare shi da takobi. Qala Ubaidullah, Ubaidullah dan Umar ya ce, falamma wajada harra saifi, lokacin da ya ji zahin wannan takobi da na sara mai, qala, sai ce la ilaha illallah, ya ce la ilaha illallah. Qala Ubaidullah, Ubaidullah ya ce, wa da'autu, bayan na kashe shi kenan, wa da'autu, sai kuma na tani kirayi Jufaina, wannan Jufaina wanda daman su uku ne an gane suna tattaunawa, kamar yadda Abdurrahman dan Umar ya ce, Abdurrahman abin nan Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar ya ce, da shi Jufaina da Hurmuzan da kuma Abu Lu'lu'ata, su ne ga suna ganawa. To yanzu gashi ya kashe guda, ya ɗauko fansa. Shi da man deja Abu Lu'lu'ata da ya kashe Sayyidina Umar sai ya kashe kanshi. To yanzu kuma gashi ya kashe abin nan Hurmuzan, yan sarau mutum guda. Yace sai tahi zuwa ga Jufaina, wa da'autu, ni kiraye Jufaina, ni kiraye shi. Wa kana nasaraniyan, ya kasance kirista ne, min nasaral Hira, daga cikin kiristawa na Hira. Falamma da'autuhu, falamma alautuhu bisayf, lokacin da na kai doki akan shi da takobi, sallaba baina ainihi, sai abin nan abin na kirista tsakanin idanunsa. To yana ɗaukar ma'ana bi, yana ɗaukar sai ga abin nan na kirista tsakanin idanunsa, ko kuma sai ga shi irin abin nan da suke yi, kurwatan da suke yi tsakanin idanunsa. Kenan wannan ya tabbatar da lalle shi menene? Kirista ne. Yace sun man talaka Ubaidullahi, har yau Ubaidullahi bai tsaya nan ba, dan Sayyidina Umar ne, yana so ya ɗauko fansa ga babansa, ya ɗauka babansa fansa. Eh, ya ce sannan har yanzu dai Ubaidullahi ya ci gaba ya tahi. Ina ya tahi? Sun man talaka, sai ta Ubaidullahi faqatala ibnatan li Abi Lu'lu'ata, kuma ya tarar da haro ɗaya ta Abu Lu'lu'ata, ya kashe ta. To inda ya gayya sagira, karama ce, tadda'i islam, har ma tana idda'i musulunci. Eh, wasu suna cewa tadda'i islam, kuma tana idda'i cewa ita musulma ce. Kenan akwai shakka, ko musulma ce ko ba, tana da idda'i cewa ita musulma ce. Wa arada Ubaidullahi, bai tsaya daga nan ba, Ubaidullah dan Umar kuma sai ya nufaci Allah ya da'a sabayan bil Madinati, ba zai bar duka wasu kamammu ba, irin wanda an kace su da yaƙi. Ai kun ga akwai Banu abin nan Quraiza, wanda an ka bar ɗiyansu da mata zaman bayu, an karkashe waɗancan mazaizayi. To duka waɗannan irin bayun nan wanda an ka bari, ko irin kamammun nan irin wanda an kace da yaƙi, duk wanda yake ganin dai majusawa ne, kirista ne, suna da hannu wajen ƙabila su itawar ta kashe Sayyidina Umar, kaman ya ɗauki alwashin cewa ba zai bar kowa daga cikinsu ba. Shine Allah ya da'a sabayan, ba zai bar wasu kamammu ba ko ɗai, ko kace bayu, ko kace kamammu dai ko yangu, ko kuma kace yara, duk wanda sun kashe hai kabila waɗance ne bil Madina, ba zai bari cikin Madina ba, illa qatalahu, face sai ya kashe shi. Ba zai bar kowa daga cikinsu ba sai ya kashe shi. Kai, sahabbai da sun gaji wannan ha, ko da an kashe ma fashta ma al muhajiruna al awwaluna alaihi, muhajirai na harko, mayan sahabban nan wanda sun kawo hijira, wanda Allah ya ce as-sabiquna al-awwaluna kinnan, daga cikin sunnan sai sun ka taru, da sun ka taru sun ka kirawo shi, sun ka zama da shi, fa nahauhu, sun ka hane shi, sun ce kar kai wannan, sun ka ja kunne ne matsayin su na ɗansa ko ɗansu.
Wa tawa'aduhu, sun kai mai alƙawali, an ce alƙawali in ka ce kaza zaka za mu ɗauka mataki, kamar da irin wannan jan kunne, in ka saki kai kaza za mu yi maka kaza. Faqala, yana nan ko akan matsaya ta, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, la aqtulannahum, wallahi sai na kashe su, wa ghayrahum, da wasunsu, duk wanda yake gani kenan yana hannu, ya ce wallahi da ya kashe shi. Ko da an kashe ma fa, wa arrada bi ba'd al muhajirina, kuma ya gitta masashi daga cikin muhajirai, yanzu kuma hada sha sashi komo a cikin sashi daga cikin su. Shi yasa falam yazal Amr bin al-Asi bihi, Amr dan Asi bai gushe ba da shi. Ka bari ana ma magana kamar irin abin gare na latizawa, ana ma magana kaza kaza, shi na tare an samu dan Asi, shi na baba Abdullahi bin Amr bin Asi. To kaga kenan duk abokan Umar ne, kuma duk ƴan Makka ne, suna ja mai kunne, har yanzu ya tashi shi na buɗa mai huta. Kake a jima'a fa, kar ku manta uban shi ne an kashi. Abin nan Amr bin As yana mai hada, ya tashi gare shi na kan doki gare shi na mai irin hada da ya tsawatarwa. Kai hatta da fa ilaihi sayf, sai da mika mai takobi. Kamar yana mai to kashe ni misali dai. Ko yadda muka mai takobi ya ce amshi. Falamma da fa ilaihi sayf, lokacin da mika wannan takobi zuwa gare shi, har kuma atahu Sa'ad bin Abi Waqqas, kuma Sa'ad da Abi Waqqas ya zo zuwa gare shi. Kadiba ho, fa akhadha kullu wahidin minhuma bi ra's sahibihi, ko da an jima kowane daga cikin su ya riƙi kan dan uwansa, ina abin ga na zabuwa. Kaga hadda Sa'ad bin Abi Waqqas mai bari ba kuma duk abokan baban shi ne, kan zuciya kenan an kai inda an kai, baban shi ne an kashe, eh zuciya ta ruhe, sai aka kama shine fa akhadha kullu wahidin kaga minhuma bi ra's sahibihi, ko ne kami kan dan uwansa, yanda kaga zai masu kokowa suna yi, dan gashi ma ya ce ya tanasiyani, suna kamo irin abin da kiya a jawo irin abin gare na yan zabuwa, a jawo kwattaka ko ai ma abin nan, kowane yana jawo kan dan uwansa, hatta hujiza bainahuma, sai da an sha makance tsakanin su, an ka shiga tsakanin su, an ka shashaye su kenan. Mun gane ko? Summa aqbala Usman, sannan kuma ga latiji Usman har ya huskanto. Wannan mala ya ce qabla an yubaya'a lahu, wannan tun gaba na Imam mubaya'a ne fi tilkan layali, a cikin wannan dararraki. Shi ma yanzu abin saboda dukkanin su abin ya kai musu inda kai musu, saboda wannan ɗaukar fansa da yake ta yi, kamar suna ga akwai ƙetar iyaka. Abu Lu'lu'a shine zuwa soke Sayyidina Umar, kuma da ya ga hotar gishi ne sai ya kashe kanshi. To waɗance ya ganin da ake kamar suna da hannu, to ka kashe su, to kuma yanzu an to an yi ma magana kenan ya kamata ka hannu ko? To shi na yanzu bai hannu ba, har Sayyidina Usman yanzu gashi ya to zuwa gare shi. Sayyidina Usman ya fuskanto shi, shi ma hatta waqa abin nan, hatta waqa Ubaidullah, sai da kai hadi shi ma zuwa ga Ubaidullah. Kuma yanzu ya bar bayan an raba shi da Sa'ad bin Abi Waqqas, fatanasiya, kuma har su ma sun kama kanun juna. Eh, mala ya ce wannan ini fa azlimatil ardu, lalle ƙasa ta yi duhu, yau maƙatala Ubaidullahi, lokacin da Ubaidullah ya kashe Jufaina, wannan Jufaina, wal Hurmuzan da Hurmuzan, wa ibnata Abi Lu'lu'ata, kuma ya kashe Abi Lu'lu'ata. To azla wa ibnata Abi Lu'lu'ata, da kuma kashe ɗaya Abu Lu'lu'ata da yayi. To da mala ya ce azlama al-ardu, ma'ana alal nasikin, ƙasa ta yi duhu wa mutane, ma'ana kenan al'amari ya ruɗe. Saboda ko mutum guda an kashe, ya dange ne za su zaburo wajen batun diyya, to balle wajen mutum gaga uku an kashe, kuma ga sahabbai hankalin suna tashi suna cewa shi bari a tsayar da wannan tarzoma. Kaga dole kamar a ce a siffanta abu ƙasa kamar ta yi duhu, kamar mutane sun shiga kuma cikin halin rudani, ya ne za a ce wa kan wannan lamari. Summa hujiza bainahu wa baina Uthman, sannan an ka shiga da tsakanin da sayyidina Uthman, shi Ubaidullah, an shiga an karaba. Mun fahimta ko? An karaba. To falamma istukhlifa Uthman, lokacin da sayyidina Uthman an ka khalifantar da shi, Da al-muhajirina wal ansar, sai kire mutanen Makka da Madina, saboda Allah ya ce wa amruhum shura bainahum. Faqala, sai faɗa gare su, ya ce ashiru alayya, kama ku bani shawara, fi qatali hadha ar-rajuli, dangane da kisan wancan bawan Allah, cewa da Abu Ubaida dan Umar, allazi fataqa fi din, wanda ya banna kware cikin addini. Saboda waɗancan mutane da ya kashe, kama musamman na farko Hurmuzan, da ba majushi ne, ana ga ya musulunta. To kuma ga ɗaya Abu Lu'lu'ata, ana ganin ita ma idda al-Islam. To ga wance ne ya shi ma Jufaina, ko dai musuluncin shi bai tabbata ba, ko ana shakka, kaga dai mutanensa ba za su ji daɗi ba, kaga ya ɓanna da yawa. To sayyidina Uthman, kar ku manta titirkin karatunmu na yau, al-ma'khadhul hadi ashara ko shine lam yaqtul Ubaidallahi bin Umar bil Hurmuzan. Suna zargin sayyidina Usman dan mi bai kashe Hurmuz, dan mi bai kashe Ubaidullahi ba, saboda gashi ya kashe Hurmuzan. Mun fahimta ko? Saboda Hurmuzan musulmi ne misali. To ba su san da cewa wannan, inda sun san tarihi da ba su zargin sayyidina Usman dan ga abin da ya faru. To shine abin nan Sa'id bin Musayyab ya koro mun wannan hadisi dan ku gano cewa ashe bai kamata ku zargi sayyidina Usman ba cikin wannan. Ya yi ruwa ya tsaki, har zama ya da mutanen Makka da mutanen Madina, yana neman shawara dangane da kashe Ubaidullahi, a kashe shi, ya kuke gani? Mun fahimta ko? Yalla mun gane yanzu karatun. Yawa. To shine qala, ya ce ashiru alayya fi qatl hadha ar-rajul alladhi fataqa fi din, ku bani shawara cikin kashe wannan mutumin da ya banna cikin addini. Fashtama al-muhajiruna, duk mutanen Makka sun kai kai dai, ala kalimatu wahida, akan magana guda. Wace magana? Yushayi'una Uthman ala qatli, suna nunna ma Usman, suna shawarta mai da cewa kawai a kashe shi, ɗansu ne, ba inda an kai, kawai a kashe shi. Mun fahimta ko? Amma wannan su malai ce sai dai mutane, wannan su abin nan ajullatun nas, mafiya yawan mutane, al'azam masu girma, ma Ubaidillah, kuma su tare da Ubaidillah, su ku suna goyon bayan Ubaidillah. Eh, har ma ga abin da suke cewa, ya kulu suna cewa abin nan lijufaina wal Hurmuzan, saboda Jufaina da Hurmuzan a ce wai a kashe Ubaidullahi, abadahum Allah, Allah shi nisantar da su kenan, kamar waɗance ne ya min Allah shi, kamar dai magana ce saboda wani a ce ayi kaza, Allah shi mai kaza. Daga shi da suna nuna Allah shi musu kaza ma waɗance ne da ya kashe, o saboda su za a cewa a kashe shi. Sai kuma sun ci gaba da lalakun magunguna su mutane sun ce la'allakum, kai ya yi ku abinda kuke nuhi, turiduna, kuna nuhin ne, an tut abinna an tutbi'u Umar ibnahu, son kuka ku biye mu Umar da ɗansa, tunda an kashe shi ma ku kashe shi, abinda kuke nuhi kenan. Amma in ba shi kuke nuhi ba, saboda waɗance ne za ku ce ku kashe Ubaidullah misali, ka kenan abin yana son ya zan saɓani, ko ba haka ba? Da haka mala yace fa kasarat faka abin nan fa kasura fi zalika, sai ya yawaita cikin wannan al'amari, abin nan allagadu, ya ce allagadu kamar magungunan sun kai yawa, wal ikhtilaf, da kuma saɓani, abi yayyawaita cikin sahabbai. Sun maƙala Amr ibn al-Asi, sai Amr ɗan Asi ya faɗa da Uthman, yace wa sayyidina Uthman, yace ya amiral mu'minin, ya tosha ba shawara kenan, yace inna hadha al-amra, wannan al'amari da ya faru, kar ka manta, kad kana, ya kasance ne, qabla ay yakuna laka ala nas sultanu, tun gabanin ka samu jagoranci wa mutane, mana tun kakin ka hau akan wannan jagoranci ne abu ya faru, ko ba haka ba? Da haka abin da ke gani, fa'arid anhu, ka kawar da kai, Allah bai tambayar ka, saboda ba kana riƙe da jagoranci ba ne abu ya faru. Kakin ka hau jagoranci abin ya riga ya faru, ko ba haka ba? Da haka kawar da kai, amma sai dai matsayinka na shugaba, kamar karatunmu na cikin Umdatul Ahkam, inda a shari'a shi shugaba yana iya tarba maka ne abubuwa domin a samu tarzoma ta kwanta, kama ya biya diyya, Dan me? Su waɗancan da an kashe mutane an rumashe su, ko ba haka ba? Shi ko wannan da ya kisa a ja kunni ne wani ka bari, saboda a samu aminci cikin al'umma. To shine ya ce dan haka fa'ad anhu, ka kawar da kai daga wannan, daga gare su. To wannan magana dai wata farraqan nas, sai mutane sun kawar wace an khutbati Amru, dangane da khutbar Amru da yayi. Kenan wannan bayani dai sai mutane sun kawar wace kenan sun tasu an samu mahita ko. Wanta ha ilaihi Usman, Usman ko ya zuwa ga wannan, ma'ana zuwa ga wannan magana ta sai ga haka nan ne. Kaga musulmi haka ake so, yan ka maka shawara ga mafita to ka aikata. Eh, shine wanta ha ilaihi Usman, sai Usman ya ce zuwa ga wannan. Wa wadiya ar-rajulan, sai ba da diya waɗanga mutane biyu, wal jariyatu, da wacce yariya da anka kashe. To da Allah nan cikin wannan bayani akwai abin zargi da Sayyidina Usman? To bari malam ma zai mai abin nan, zai mai aboka. Yace wa hunaka salasatu tawjihatin. Malam ya ce kai nan ma yanzu za mu samu huskoki uku li adami qatl Ubaidillah bil Hurmuzan. Za mu samu huska uku wadda ke nunna ba za a kashe Ubaidullah ba saboda Hurmuzan. Kaga malam ya mai abin nan, ya mai tsaye kenan, zai kama dalilai, zai ba shi kariya. Yace al-awwal, huska ta farko, anna Hurmuzan, shi Hurmuzan ko da musulmi ne, tamala'a ma Abi Lu'lu'ata ala qatl Umar, ya ba da gudunmawa ko haɗin kai ko kace goyon baya na kashe Umar da Abu Lu'lu'ata yayi. Kamar ahuma Abdurrahman bin Abi Bakar, kamar yanda Abdurrahman da Abubakar ya gane su suna shawara, ko ba haka ba? Wa bi hadha, saboda wannan ya kuna yake kasancewa mustahiqqan lil qatl, ya cancanta da a kashe shi. Mun fahimta ko? Yace kuma wannan akwai nasi, kama qala Umar, kamar yadda Umar ya faɗa lokacin da mutanen Sana'a sun kashe wani mutum, sai sun ce yanzu ne za a yi ta yanda Amirul Mu'minin dole ba zai kashe ka ba, mu ce mu duka na jama'a ga mun kashe shi. Kamar misali a ce mutanen Tawa, mutanen Karce, kama a ce Karce na wanga gashi namu na tsimi ta ko, to sai a ce mutum guda ya kashe wani, za a taya wurin alƙali, sai su tattauna su ce kai, in kun zo mutanen Karce gaba ɗaya ku ce ku ne kun kashe shi, ai alƙali bai fara kisan ku, da a ƙyale wance ne. To da an ka zo wajen Umar, Umar ya ce to wallahi ku tsaya ku je, law tamala'a ahlu San'ani, da a ce mutanen Sana'a sun ka ba da gudunmuwa gaba ɗayansu ala qatl rajulin, akan kashe mutum, su yi kai ɗaya, kowane ya tayi da cewa eh mu ne, mu ne, kowane misali ya ce. Umar ya ce laqataltuhum bihi, wallahi sanadiyyar wanda sun kashe da haina kashe su gaba ɗaya. Mun fahimta ko? To kaga kenan ashe Ubaidullah da ya kashe waɗance ne ya tunda an gano su ne sun ka haɗa kai, kenan babu laihi. Abinda malaki sai karantar da mu kenan. Kaga ba shi kariya ta farko ko? Yace kun ga fa huna yakunu damul Hurmuzan mubahan. Kaga ashe ta nan ya kasance jinin abin nan Hurmuzan ya halitta. Li'annahu, saboda shi sharaka fi qatl Umar, ya musharaka ya tare cikin kashe Umar da an kai. Athani, bayani na biyu, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yaqtul Usama bin Zaid, annabi bai kashe Usama dan Zaid ba. Lamma ta'awwala, lokacin da Usama ya tawili fi ahlihi zamanin annabi, wane tawili za mu gani. Mala ya ce wa zalika, wannan ya faru ne annahu fi ihdal ma'ariki, ɗaya daga cikin yaƙoƙin da an kai. Shi Usama dan Zaidu ra'a rajulan, ya ga wani mutum minal mushrikin, cikin mushrikai. Qad qatala minal muslimin al kathira, da yawa daga cikin musulmi shi ta kashe su, shi wancan mushriki yana kashe musulmi. Fa zahaba ilaihi, ko da jama'a Usama ya kai hari zuwa gare shi. Falamma ra'ahu al mushriku, lokacin da wannan mushriki Yaga Usama ya nufato shi, farra minhu, sai ya tsere daga Usama, ya tsere. Summa ikhtaba'a khalfa shajara, sai ya ɓoye bayan itte. Da ya ɓoye bayan itte, ashe Usama ya gane. Usama yana zawwa wurinsa, wa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Mun bayyana ko? Da ya ga wata gishi ne sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Usama bai ribi wannan ba kalma, fa qatalu Usama, kai tsaye Usama sai kashe shi. To da ya kashe shi, falamma balaga annabi sallallahu alaihi wasallam hadha al-amra amru, lokacin da la wannan al'amari ya zo ma annabi, ga abin da ya faru. Istada'a Usama, sai annabi ya sa ya kirayi Usama. Fa qala, sai annabi ya ce ma Usama, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Usama, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ƙulu Usama ya ce, ƙala ya ce, inna ma ƙalaha, Usama kenan zai kawo uzuri ne. Ƙala Usama ya ce ma annabi, inna ma ƙalaha ta'awuzan, ya kai annabi Allah, ya faɗi wannan ne saboda ya samu kariya, ta'awuzan, saboda ya tsare rayuwarsa ne. Yani khaifan min as-sayfi, saboda jin tsoron takobi ne ya faɗi wannan. Kaga wannan shi ake kira tawili. Mun fahimta ko? Wannan tawilin da yayi, ya ce ma annabi ga dalilin da yasa yayi haka. Qala fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, har da sai annabi ya ce mai, halla shaqaqta an qalbihi, dami ba ka tsage zuciya ta haka tabbatar da hakan na ba? Yanzu kai da kace haka nan akwai tabbas, kamar kace ka tsage zuciyar shi na ka bincika kaga haka nan ne. Yalla mun fahimta. Ya ƙulu, har dai Usama ya ce muna, fa ma zala, annabi bai gushe ba, yuraddiduha alayya, yana maimaita wannan kalma gare ni, yana cewa qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah. Yanzu Usama ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Kai, da annabi ya yawaita wannan maimaita wannan magana, Usama ya ce hatta tamannaitu, wallahi sai na gurace cewa anni lam uslim illa al'ana, ban musulunta ba sai yanzu. Ina ma a ce lokacin da faɗi wannan babu ma da cikin musulunci ne, ana iya ban uzuri kai tsaye. Yace sai da gurace a ce ban musulunta ba sai yanzu nan. To malam yana so ya karantar da mu, ai Usama gashi ya kashe mutum ya ce la ilaha illallah ko, amma da annabi ya yi mai magana, annabi ya ce da haka ma jinin ka ya halitta. Kuma Usama ya miya faɗa, ya ce a ga dalilin da yasa ya faɗe ta. To malam yana so ya karantar da mu, shi ma Ubaidullah da ya kashe Hurmuzan, da ya ji zayan takobi na ya ce la ilaha illallah. To dan me za a ce a kashe shi? Ba a kashe shi, saboda shi ga abin da ya zata, kuma haka ya faru zamanin annabi. Yalla mun gane abin da malam yake nihi. Na'am, ya ce kaga fan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi lam yuqim alqisas ala Usama, annabi bai tsayar da qisasi ba ga Usama, ko ya tsayar da qisasi. Yace da annahu kana muta'awwilan, saboda yayi tawili. Yace to fa kadhalika alhalu, to haka ma yanzu nan bin nisbati li Usman duka ɗaya ne da abin da ya faru da Usman. Bai kashe wannan ba Ubaidullah, saboda ga dalilin da Ubaidullah ya kame shi. Yace wancan da mun kun ga na kashe, ai ba musulunci shi ba gaskiya ba ne. Yalla mun fahimta. Eh, to ya ce ai shi ma ga ce Usama ya ce ma annabi haka, amma annabi bai kashe shi ba. To zargin Usama zaka, zargin Usman zakai, tunda yayi tawuli ya kare kansa, ka gani. Mala ya ce wa lam yuqimul hadda ala Ubaidillah bin Umar. Lam yuqimul hadda ala Ubaidillah bin Umar. Sayyidina Usman bai tsayar da haddi ba ga Ubaidullah dan Umar, li'annahu, saboda shi kana muta'awwila, ya tawili. To sai abu na uku, kariya ta uku da mala ya kawo na cewa lalle bai cancanta yanda Sayyidina Usman ya haka nan. Abu na uku ya ce kila an faɗa ma innal Hurmuzan, shi Hurmuzan lam yakul lahu waliyyun, bai da waliyi. Dan ce waliyi kamar ka ɗauka magadi. Mun fahimta. Yanzu misali, in akwai ma'aifinka ko wanka ko ƙananka ko ɗanka, ya an kai maka wani abu, diyyarka dole ya bashi, shine waliyinka, shine magadinka, majibintinka. To suna ganin shi wannan ma Hurmuzan lam yakul lahu waliyyun, bai da waliyi. Kaga ko da shari'a wal maqtul, wanda an kashe, Allazi la waliya lahu, wanda bai da waliyi, a waliyuhu sultan, sai sarki shugaba yanzu shine waliyinsa. Eh, yanzu kamar garin nan ne misali, sai wata tattaho, eh, tana so a ɗa mata aure kuma ba ta da waliyi, sarki ya ɗa mata aure. Dama annabi ya ce sarki waliyi wanda bai da waliyi na. Eh, a kaga mala ya ce tunda ko haka ne, fatanazara an alqital, sai sayyidina Uthman ibn nan ya hani dangane da kisa, ba sai ai kisa ba, yana da inci. Tanazar kamar ka ce ya sabko daga kisa, ya ce to ba sai ai kisa ba, kenan yana iya ya ba da diyya, ba shi kenan ba, yana ma iya shiyahi tunda haƙƙin shi ne. Wakila ya ce amma wasu maluma sun ce inna lahu waladun, shina da ɗa, shi wani Hurmuza ne, yau wani aza kwana na kake. Yuqalu lahu, sunan ɗan nan nasa alqa mazban, Kamazban. Kai suna ko Kamazban. Eh, wa annahu, to shi wannan Kamazban tanaza da shi ma an dame Ubaidullah bin Umar, ya ce ya yahi jinin Ubaidullah, ya ce ya yahi. To amma wannan ma da ya ce wannan ruwaya ce daga cikin abin nan issa wadda a cikin abin nan tarihi Tabari, lakinnaha min tariqi Sayf bin Umar al-Kadhdhab, kenan ruwaya ta wadda tana da matsala. Al-ma'khadhu as-thaniya ashara, laihi na biyu na ƙarshe ko na uku, abin nan na 11 ne a shi ko na 12 kenan, laihi 13 sun kama shi da shi. Sai na rubuta 12 can, bari in gyara. Laihi na 12 da sun kama shi da shi, sun ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam a'a zada al-adhan, ko zada al-adhan ath-thani yawm al-jum'a. Sun ce dan mi Sayyidina Usman zai ƙara kiran sallah na biyu a ranar Juma'a? Kun san kiran sallah guda ne yake yi zamanin annabi, zamanin Abubakar, zamanin Umar. To zan mi shi wai Sayyidina Usman zai ƙara kiran sallah? Sun ka ce inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ai annabi ƙala ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin min ba'di. Annabi ya ce ku yi riko da sunnata kuma ku yi riko da sunnonin khalifofina shiryayyu. To annabi kuma ya ce ba'di, bayana, ko ba haka ba? Eh, ya ce to wa hadha ziyadatu, kun ga ashe wannan ƙarin kiran sallah min sunnatil khulafa'ir rashidin, sunna ce daga cikin sunnonin khalifofi shiryayyu, wanda wala shakka, babu shakka, anna Uthman min al-khulafa'ir rashidin, ko ba haka ba? Babu shakka Usman yana cikin su. Wara'a kuma sai ya ga maslahatan fi ai yuzada hadha al-adhan, sai ga lalle akwai maslaha na a ƙara wannan kiran sallah. Saboda mi? Mala ya ce litanbihin na, saboda a harkar da mutane an qurbi waqti salatul juma'a, cewa sallar juma'a lokaci ya kusanto. Da kiran sallah guda ne ake yi, da liman ya zo a yi kiran sallah, a yi sallah. To yanzu sai na Usman ya ƙara kiran sallah. Kenan wannan wanda ake zamanin annabi a bar shi matsayinsa. Misali in 12 ake ta sallar juma'a, to ya kamata tun 11:30 ai mutane kiran sallah, kuma a zo can bakin kasuwa ai musu kiran sallah don su san da lokaci ya yi ya karrabo. To da Allah wannan ba tunatar da su ne ake na cewa lokacin sallah ya kusanto. Kenan ko ne sai ya liƙe ya to zuwa gida shi shirya. Yace ba da in tasa'at ruqatil Madina, ya ce kuma wannan ma ya faru ne bayan Madina ta yalwanta, ta yi girma. Da zamanin annabi har ma zamanin Umar, abin Abubakar da Umar, yanda zamanin Sayyidina Usman an samu Madina ta faɗa, zamani wancan ba ta faɗa haka nan ba. To ya ce to na daga cikin dalilan da an ƙara kiran sallah. Fashtahada fi hadha, sai ya ijtihadin sa cikin wannan, kuma wa wafaqahu jami'u sahaba, gaba ɗayan sahabbai sai muwafaqa da shi, babu wanda ya ce bai dace ba. Wastamarra al'amal bihi, kuma aiki ya doge, haka ake yi, haka ake yi. Kiran sallah nawa? Kiran sallah biyu. Lam yukhalifuhu ahadun, ba wanda ya saba mai, hatta fi zamani Ali, har zamanin Sayyidina Ali, har zamanin Sayyidina Ali da an zo mi ake kira sallah biyu. Wa zamanin Muawiya, zamanin Muawiya ma, bayan Sayyidina Ali Allah ya karɓi rayuwarsa, kun san Hassan ɗansa ya riƙa watanni kaɗan, sai kuma Ya sabka, Muawiya ya hau. To duka haka ake yi. Wa zamanin Bani Umayya, haka zamanin Bani Umayya. Wa zamanin Bani Abbas, haka ma zamanin Bani Abbas. Kamar ya ce ila yaumina haza, har yau da muke. Lam yukhalifhu ahad min al-muslimina. Wani ba wani ɗaya daga cikin musulmi wanda ya saba. Fa hiya sunnatun ijtima'il muslimin wa hiya sunnatun bi ijma'il muslimin. Kun ga sunna ce da ijma'in musulmi. Kai mala ya ce ma barka ji. Summa huwa lahu aslun fi shar'i. Kai yana da asali ma. Wannan ƙari da yayi shi da asali cikin musulunci, kamar ka tambaye shi. Yace kar ku manta, wa huwa al-adhanu al-awwal fi al-fajr. Kiran sallah na farko da ake subahin da Allah yanzu in subahin ta yi, wane kiran sallah ne an na sallah? Wane kiran sallah ne ake aiki da shi? Nabi, ko ba haka ba? Eh, wanda suke yi as-salatu, amma muna faɗa musu na farko ne kamata a zai as-salati, saboda shi wannan takar da mutane ake da kwana na farko, a ce muku as-salatu khairun minan nawmi. Nabi da man da ayi shi dan shi muka dan ta sallah, ko ba haka ba? To ya ce mala ya ce yana da asali, saboda ya asali sai yake kiran sallan farko na subahin. Kenan shi ma zuwan gar Sayyidina Usman ya ƙara kiran sallah ne na farko na mi na juma'a. Yanda ka san na subahin, ai ba da ayi shi na to masallaci ba ko? Ƙarshen ta ma wani lokacin da kiran sallah na farko, lokacin da ma in yana da wata buƙata da iyalinsa ma yake yi, kuma har shi in ma yana da wata buƙata ta wani aiki ma kai, wani ma in yana da buƙata ta nafilfili ko shafa'i da wata, duk wani lokaci da ake yi, saboda akwai tazara, ko ba haka ba? Akwai tazara tsakanin kiran sallah na farko da ke to alfijiri. A gani ya ce malam ya ce fala'alla Usman ya yi ma Sayyidina Usman qasa hadha al-adhan alaihi, yayi kiyasi wannan kiran sallah ne da ya ƙara juma'a da wancan kiran sallah, kiyasi ne yayi. Ya gani. To akwai laihi. Sai abu na ƙarshe, malam ya ce al-ma'khadh thalitha ashara, laihi na 13, cewa sun kai raddal hakam, ya mayar da hakama bisa aikinsa. Wa qad nafahu rasul sallallahu alaihi wasallam, sun ce ai annabi ya kore shi, amma kai sai kan mai kashe shi aka aiki. To bar ku ji shi wannan hakamu da ake cewa wai haka ne ko ba haka ba ne? To shine mala ya ce wa hadhihi al-firyatu, wannan ƙarya ce, shine firya. Firyatu yuraddu alaiha min thalathati awjahin. Mala ya ce kai wannan ƙarya ana mayar da raddi akan ta huska uku, ba ma huska guda ba, ana mayar da wannan ƙarya ta huska guda uku, za mu gani su huskokin. Mala ya ce al'awwal, na farko, annaha lam tasbut, ba tabbata ba, ba tabbata ba. Yace kuma wala tu'rafu bi sanadin sahihin, ba a san wannan kissa da wani sanadi ingantacce ba, ba mai kama wannan kissa da sanadi ingantacce. Abu na nawa kenan? Na farko ko? Saniya ne biyu. Saniyan abu na biyu ya ce alhakamu, shi wannan hakamu wanda ake cewa kana ya kasance min muslimatil fathi, yana da cikin musulmin da sun ka musulunta ranar fatahin Makka. Shi na da cikin wanda sun ka musulunta yaushe? Ranar da an ka fatahin Makka. Kuma abu na biyu, wa kana ya kasance mina tulaqa'i, yana cikin tulaqa wanda annabi ya ce ku tai antum tulaqa'u, ku tai ayyahi muku duk abin da kun san. Ranar da an ka fatahin Makka annabi ya yi mutane da yawa masu laihi ne, annabi ya ce ku tai ayyahi muku, ku tai. Zaka gani abin mamaki, sun taima annabi addu'a, mai karamci, dan gidan karamci, kaza kaza, sun ga jinjina mu annabi, saboda suna ta ma ɗauka a kashe su, ai musu kaza, sai annabi ta ayyahi muku. Eh, to shi yana cikin waɗannan at-tulaqa. Yace kuma wa tulaqa'u, su tulaqa'u maskanuhum Makka, Makka ne masaukin su. Ba annabi ya ce la hijratu ba'da fatahi? Yanzu wanda lokacin da aka fatahin Makka ya hijira ka tayi Madina zuwa wurin ka tsaya Makka. O duk musulmi sun ka baro Makka sun koma Madina, ba a kashe Madina ba, ba a kashe Makka ba. To ku tsaya nan Makka. To kaga ashe wanda ko suna cikin tulaka masaukin su Makka ne, nan da suke, babu hijira. Annabi ya ce babu hijira bayan fatahi. Ka gani, walam ya'ishu fil Madina, bai rayu Madina ba. To malai ya ce da Allah, fa kaifa yanfiyahu ko wa kaifa yanfihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam min al-Madina? Da Allah ya ne annabi zai kora?
Fa kaifa yanfihi annabi sallam min al-Madina? Yani annabi zai kore shi daga Madina? Nan na yake? To ba ne yake ba, balantana a ce annabi ya kore shi da Madina. Ka gani, ya ce kun ga wa huwa laysa min, wa huwa laysa kuma min ahliha asalan, kuma shi asalin ba dan Makka ba ne, ba dan Madina ba ne, kuma a ce annabi ya kore shi, kaga wannan ƙarya ce. Salisa, abu na uku, ya ce annafayul ma'lumu, kai kuma kora wadda ma'lum sananna fi shari'atina, a cikin wannan shari'ar tamu, kora sananna a cikin shari'ar mu, ya ce a qasahu, kai makulatta, ya ce sanatun, shekara guda ne. Shi ma ana yin ta ne lizzani, ga mazinati, ghairil muhsani, wanda bai aure ba, mazinacin da bai aure ba. In ka ce waɗancan da Allah ya ce auren fo min al wannan su hukuncin kisa ne gare su, wannan su daban ne. Ka gani ko? Kaga ya ce walam yu'lam fi shar'illahi tabaraka wa ta'ala, ba a sani ba ko cikin shari'ar Allah maɗaukaki, anna hunaka nafayan madal hayati, shari'a dai ta Allah ba a san kora ba har ƙarshen rayuwa, a ce an kore mutum har ƙarshen rayuwa, madal hayati, har ƙarshen rayuwa, shari'a ta Allah ba a san haka ba. Da Allah kuma mala ya ce wa ayyu dhanbin hadha, wane zunubi ne ke sayyama a kore, a ce an kore mutum haka kamar yadda suke gani, allazi, wanda yastahiqu bihi al-insanu, wanda ya cancanci ga mutum ayyun fa a kore shi madal hayati, ƙarshen rayuwarsa. Wani lahina, wani irin lahina ke sai haka? Yace dan haka fannafayu, shi wa abin da ake kira annafayu, ya ce uqubatun ta'azi ko ta'aziriyatun min al-hakim, ita kora wata uquba ce wadda take zama jan kunne wadda shugaba ke hakimi, sai a ce an kori wani, kamar misali wanda ya zina bai da aure, yan kan bulala da sai a ce ka bar garin nan, ka mu ƙara ganin ka sai shekara guda. To ai kaga wannan jan kunne ne wanda shi hakimi yake yi. Na gani ko? Na'am. Yace falau faradna, kai da a ce mu kaddar cewa annan nabi sallam, cewa annabi fi'ilan nafahu, aikace ya kore shi, a kaddara ma mu kaddara haka ko cewa annabi gashi ya kore su, to wastamarra manfiyan, da Allah zai tabbatu korarre fi hayatin nabi sallam, cikin rayuwar annabi gaba ɗaya, a ce gaba ɗaya. Yace kuma summa fi khilafati Abi Bakar, sannan kuma cikin halifanci Abubakar wa Umar da Umar. To wanda ya kasance haka, sun ma'adahu Usman, sai Usman ya mai da shi. Ku diba shekarun da yi. Mala ya ce walakin Allah akwai lahi, akwai lahi, babu lahi. Yace ba'ada aksara ko ba'ada aksara 15 sana, bayan shekara 15, idan mutum an ka kore shi, yanzu an ka mai kasi, akwai lahi misali. Aina alba'asa huna, lalla ina lahi nan, a kaddara ma da a ce an kore shi. Mala ya ce wa hadha, wannan misali mun kamo shine in sahhat, in korar ta tabbata. To ya ce kuma cikin tarihi wa hiya lam tasihu, ba ta inganta ba. To ga ake nan. Yace summa inna nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma kar ku manta sannan annabi sallallahu alaihi wasallam qabila shafa'atu Uthman, ya karɓi ceto na Uthman wanda ya nema cikin sha'anuwa fi Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarh, ba mun gani ba, wanda ya ridda ya toja annabi, annabi ya ƙyale, sai Sayyidina Usman ya ce annabi ya haƙuri, tunda ya to ya musulunta, a karɓi musuluntin shi. To kadiba wanda ya ridda, Sayyidina Usman ya nemi ceto a kansa kuma annabi ya karɓa, ko ba haka ba? Wa kana qad tadda, ya yarda shi. Wala shakka, babu shakka cewa annal hakama, shi wannan hakamar suke cewa annabi ya kore Sayyidina Usman ya kashi, lam ya'ti bi jurmin a'zama min hadha, ko yayi lahi bai zo da lahin da kai da na wancan ba. Yalla mun fahimta, duk lahi ne bai kai da ridda ba. To fa kai fa ta kakana yusamihu, annabi yake yi yafiya, shine yusahimu nabi sa, annabi yake yi yahiya zaka da wancan laihi na mutu ya yarda ya komo. Wala yusamihu haza, kuma annabi bai yahe wannan ba, bai yafiya da wannan ba. Ai akwai abin mamaki, ko ba haka ba? To malai ya ce wannan zance da mun koro, hazihi hiya ma'akhidhu ala Uthman, shine abin da sun ka kama suke zargin Sayyidina Usman da shi. To malai ya ce bar eh malai zai mana abin da Hausa ce, in ba kai kama barawo ba, barawo shi kama ka.
Kun ga dai bayanan da malai koro mana guda 13. Yace to malai ya ce kai wa yumkin ya dace taqsimuha mu rarrabe shi hasabi jadwal atiya, gwargwadon dai wannan jadwal da zai zo. Ga wani jadwal na yayi, mun fahimta ko? Malai ya ce umurun makazubatun. Na farko dai cikin wannan laifukan sun kama Sayyidina Usman, zaka gano al'amurra wanda ƙarya ce bayyane. Ina zaka gano ta? Cikin karatun da mun kai. Yace ka ribi lambar 2 da lambar 3 da lambar 5 da lambar 13. Ƙarya ce wannan tantagarya an kai ba Sayyidina Usman. Yace kuma har cikin wannan ƙaryakin da an kai ba Sayyidina Usman, abin da sun kama shi na zargi, akwai mahasinu, kyakkyawan ayyuka wanda dole zaka jinjina ma Sayyidina Uthman. Yace in ka dibi lamba 4, lamba 8, lamba 10, zaka jinjina mai. Yace akwai ijtihadin da yayi shi ko ijtihadi bai ta kan banza. In kai daidai lada biyu za a baka, in kai kuskure lada guda. To ya ce wannan ijtihadi, dibi lamba 1, lamba 6, lamba 7, lamba 11, lamba ta 12. Yace to duk cikin waɗanga abubuwa zaka iya samun akhta'un maga muratan, kuskure wanda Sayyidina Uthman yayi, wanda shi ma wannan kuskure mala ya ce magamuratun. An ce magamura kamar ka ce wanda ya noce cikin ayyukan ƙwarai. Kayi laihi guda malam, kayi aiki na kirki 100 ba ɗai, da Allah ana ganin laihin nan. To ga shi ya ce laihin da ma ake ganin Sayyidina Usman yayi, to ya nuta cikin abubuwan da yake kyakkyawa. Kai ya ce bal ka bari ma ko magafuratun, abin gafartawa ne. Ka dibi lambar 9 za ka gane shi. To wannan su ne abubuwan da an kama Sayyidina Usman da zargin sa da an kai. Insha Allah darasi na 26 sai mu tashi abin nan Maqtal Uthman bin Affan, al-bahth sadis kenan, ka Sayyidina Usman da an kai. Mun fahimta ko? Kenan nan za mu dakata. Abin makaranta daidai lisan nan namu sai mun gyara shi 26, yau darasi na 26 na abin ga za a tashi. Eh, kai da na gani can dan saboda audio da na bibiye shi. Aha, to ku gyara yau abu na 26 na dan ni dibi audio ya ban duka darasi. Eh, wanga wanda mun kai na 25 ne daidai kenan, wanda an kai na yau shi 25. Yawa, a za ta na sama 26. Aiwa, wanga da biyar ne. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kusuri Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayan sa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi a cikin halin kakani ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Kai ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.